العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 24 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1434, wadda ta yi daidai da a 2 ga watan 8 na shekara ta 2013 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 29 a cikin tafsirin Suratul Anfal insha Allah. Amma kamar yadda muka saba dangane da makabartar wato abin wata buƙata da ta taso ma al'umma a makabartar unguwar Gaya da ke Sardauna Crescent, wato masallacin Juma'a na bypass kenan. Akwai makabarta daga bayan daga yamma da masallaci. To wannan makabarta saboda ruwa kuma yadda wajen yake gangare ne, kaburbura da dama sun buɗe, gashi nan ana ganin tukwanen, har hoton an ɗauki hoton an kawo. Akwai don haka ana buƙatan taimakon 'yan uwa wanda za su iya kai ƙasa ko a mangala ne ko a mota sai a kai. Wanda kuma yake da kuɗi ne da yake so ya taimaka, ga lambar waya na waɗanda za a kirawo domin ƙarin bayani a 08034506510. Zan sake maimaitawa: 08035506510. Namba ta biyu kuma 08098530008. Idan mutum ya samu ya wannan kula da makabarta yana daga cikin abin da yake haƙƙi na al'umma baki ɗaya, farilla ce ta kifaya, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake wato maganin saukar musibu a cikin al'umma. Saboda haka wanda Allah ya hore musu sai su yi abin da za su iya daidai gwargwado domin kula da wannan. Sannan kafin mu shiga amsa tambayoyi, akwai alkawarin matsala da na ce zan duba, shine shan ruwan wanda yake cikin jirgin sama. Na sanar da ku abin da yake ya bayyana a fahimtata na nusus kan cewar wanda yake cikin sama ba zai la'akari da garin da ya taso ba ne, wala halin waɗanda suke, wala halin inda yake, inda yake daura da, wato a garin da yake daura da shi a ƙasa. Kamar alal misali ya zo wucewa ta Kano amma yana sama, mutanen Kano suna shan ruwa amma shi kuma a sama yana ganin rana, kan cewa ba zai sha ruwa da shan ruwan mutanen Kano ba, zai sha ruwa da hukuncin inda yake ne yayin da rana ta faɗi ya zamanto baya ganin rana, a rana ta faɗi a haƙƙin kansa ba a haƙƙin waɗanda suke a wajen a ƙasa ba. To wannan shine fatawa, kuma wannan abin da yake malamai suke fatawa da shi kenan. Shine fatawar lajinar fatawa ta Saudiya, wato majalisin lajinar da'ima, majalisin fatawa na malaman ƙasar Saudiya, shine fatawar malaman Azhar, shine fatawar malaman Kuwait. Saboda haka abin da malamai suke fatawa da shi a wannan zamani, tunda yana daga cikin nawazil, sababbin al'amura, shine wannan. Don haka wanda ya san matuƙa jirgin sama, musamman musulmi 'yan uwanmu da suke ƙoƙarin sanarwa, musamman waɗanda suke tuƙa jirgin saman IRS, musulmi 'yan uwanmu suna nan suna tuƙa wannan jirgi, sukan sanar yayin lokacin, to amma suna aiki da wato lokacin da yake a ƙasa a wajen. Saboda haka za su sanar, alhali kuma ga rana tana nan, sai a sanar da su kan cewa wannan shine fatuwar malamai na wannan zamani namu, kuma shine abin da yake sahihi, kuma shine abin da nassin shari'a, nassoshi na Alkur'ani da sunna suke tabbatarwa. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Na'am, Allah jalla wa ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, ya kankare muku miyagun ayyukanku, wa yaghfir lakum, ya gafarta muku, wallahu dhul fadli azim, Allah ma'abucin fadla ne mai girma. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna yayin da waɗanda suka kafirta suke yi maka makirci, liyuthbituka, domin su tsare ka su kulle ka, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su kore ka daga garinka. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna yin makirci, Allah ma yana yin makirci a gare su. Wallahu khairul makirin, Allah shine fiyayyen masu yin makirci. Wannan aya ta farko ta bayyana mana wato alkhairi da albarka da ke cikin tsoron Allah. Allah ya kawo abubuwa da ya jeranta su wanda su ne sakamakon tsoron Allah. Allah ya ce in kun ji tsoron Allah zai sanya muku abu na farko alfurqan. Ma'ana alfurqan wato masdari ne na wato na faraka, farraka idan mutum ka raba tsakanin abu da wani. Wato alfurqan an kira shi shine abin da yake rarrabewa tsakanin wani abu da wani abu. An kira alqur'ani alfurqan saboda yana rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin shiriya da ɓata. Saboda haka aka kira alqur'ani alqur'ani. Haka zalika an kira ranar yaƙin Badar yawmal furqan, kamar yadda za mu gani, saboda an bambance, an tantance tsakanin gaskiya da wanda suke su ne mazowanta, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, da ƙarya da waɗanda suke mazowanta su ne kafiran Ƙuraishu. Saboda haka a wannan ranar aka kirawo ta wannan ranar, saboda wannan bambancewa da tantancewa da aka yi, aka kira ta yawmal furqan. Don haka farkon abin da tsoron Allah yake tabbatarwa kamar yadda ya zo a wannan ayar shine al-furqan. Malamai sun fassara shi da cewa shine ilimi da shiriya, wanda da shine mutum zai rinka tantancewa tsakanin gaskiya da bata, tsakanin amfani da cutarwa, tsakanin shiriya da karkata. Ilimi da shiriya, wato Allah yana ba mu masu tsoron Allah ilimi wanda yake ilimi mai amfani, ilimi wanda yake aiki da shi, ba ilimi na kawai ka san ilimi ba domin kai tunƙaho, ka cika baki, ka yi a ka rinka fankama da cewa ka san ilimi, amma bai kare ka komai ba wajen bin Allah. Ilimin da yake kawo, ilimin da wato yake sanya mutum ya tsira da shi, shine ilimin da yake ya haɗu da tsoron Allah, wanda yake zuwa tare da tsoron Allah. Shi yasa za ka ga a Allah Maɗaukakin sarki yake cewa waɗanda suka shirya, shiriyan nan tasu tana ƙara musu shiriya da kuma ƙarin tsoron Allah. Saboda yayin da mutum shiriyarsa ta zamanto a bisa tsoron Allah, wato yayin da mutum ya zamanto ya samu tsoron Allah, to wannan ya samu shiriya. Sannan abu na biyu da ayar take nuna, take alƙawartawa da tabbatarwa ga tsoron Allah shine takfirus sayyi'at, yafewar zunubai. Malamai sun fassara wannan da cewa kankarewar ƙananan zunubai, shine ƙananan zunubai wanda sau da yawa ba a rabuwa da su, wanda ba saboda ma wato rashin, saboda yawansu ko kuma da rashin wato farga akan mutum yayi, sai ya zamanto ko tuba ma ya sha'afa, ya gafala bai tuba ba. To ba tare da tuba ba sai Allah ya yafe waɗannan ƙananan zunuban. Haka zalika wa yaghfir lahum, ya gafarta musu. Waɗan malamai suka ce ma'anar gafartawa wato gafarta manyan zunubai, gafarta manyan zunubai. Wajen gafarta manyan zunubai, kamar yadda koyaushe mukan ambata, tafarki biyu ne ga malamai. Waɗansu malamai sun ce babban zunubi ba a yafe shi sai mutum ya tuba.
Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, akwai manyan zunubai, akwai ayyukan da mutum zai yi da suke yafe hatta manyan zunubai. Misalinsa shine shiga musulunci. Shiga musulunci yana yafe dukkan abin da mutum ya yi. Haka zalika hijira tana yafe dukkan abin da mutum ya yi. Haka alhajjul mabrur, idan mutum ya yi alhajjul mabrur zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi, ma'ana an yafe masa dukkan zunubansa na haƙƙin Allah banda haƙƙin mutane. Saboda haka wannan ya nuna cewar mulazamar taqwa, lizimtar tsoron Allah, yana sa mutum ya fita hatta daga cikin manyan zunubai, domin alƙawarin Allah ne cewa bayan takfirus sayyi'at akwai kuma gafara, shine yafe masa zunubansa. To yayin da Allah ya yi wannan khitabi ga muminai da cewa ya ayyuhal ladina amanu, sifanta su da wannan sifa ta imani, ai ya ba su asalin taqwa, domin asalin taqwa shine tsoron shirka wanda yake tabbata da imani. Domin yayin da mutum ya musulunta ya yi imani, to ya ɗauki mataki na farko na taqwa, domin taqwa mataki mataki ce. Matakin farko, ka ji tsoron Allah ta hanyar barin shirka. Sannan matakin ka ji tsoron Allah ta hanyar barin abin da ya hana, barin saƙo da kuma barin wato rashin aikata wajibi, domin rashin aikata wajibi shi ma kansa saƙo ne. To shine mataki na biyu na tsoron Allah. To sannan kuma akwai mataki wanda yake bayan wannan, ƙoƙarin ya zamanto ka yi bauta ma Allah yanda yake so, kamar kana ganinsa, shine matakin ihsani, shine as-sabiquna bil khairat kenan, masu gaggawa wajen aikata alkhairi. Duk matakai ne na tsoron Allah. Saboda haka da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku wanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, ai ku dawwama ku lizimci taqwa, ku dawwama a cikin taqwa, ku lizimce ta har mutuwa ta zo muku. Saboda ita taqwa ba a zuwa lokacin da za a ce to alhamdulillah yanzu na kai, shikenan yanzu kuma sai ne abin da nake so, yanzu babu zancen taqwa. A'a, har ka mutu kana cikin taqwa, kana cikin lizimtar wannan taqwa din, har ka mutu kana cikin gwagwarmaya da zuciyarka, kana cikin gwagwarmaya da zuciyarka. Shi yasa me yasa ake ce ma yan aljanna salamun alaikum bima sabartu, amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙurin da kuka yi. Haƙuri wajen wannan gwagwarmayar, kullum kana yaƙi da zuciya kullum, domin shaidan ba zai ƙyale ka ba, sha'awarka ba za ta ƙyale ka ba. To saboda haka wannan umarni ne na ku lizimci taqwa, aka kuma rattaba Umar cewar ga abin da taqawar take kawowa domin a zaburar da muminai ga aiki. Domin muminai su ne suka fi kowa sanin amfanin alfurqan, kuma su ne suka fi kowa sanin alkhairin da ke cikin yafewar zunubai da gafara Allah jalla wa'ala. Waɗansu malamai sun fassara alfurqan da cewa shine nasara, kamar yadda ya zo daga Abdullahi dan Abbas. To nasara alfurqan ce, domin da nasara musulmi suka samu wato abin da zai rarrabe tsakanin wato musulunci da kafirci, cewa yanzu a iya bin musulunci a aiki da shi, musulunci ya samu rinjaye akan kafirci, ya samu nasara akan kafirci. Imam Malik ya fassara alfurqan da cewa shine almakharaj, mafita daga cikin dukkan kunci, daga cikin dukkan rikici, wanda ya ɗauki hatta shi kansa ka gane, ka samu rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, yana daga cikin nau'i na makharaj, mafita. Domin yayin da abu ya rikice maka, meye daidai, meye ba daidai ba, meye yafi maslaha, meye yake koma baya, idan ka ji tsoron Allah, sai Allah ya sanya maka mafita, ka gane abin da yake shine mafi daidai, abin da yake shine mafi maslaha, wanda wannan duk baya zuwa sai da tsoron Allah. Shi yasa Maliku da yake Imam Malik rahmatullahi alaihi da yake cewa malami ba shine wanda ya san meye hukunci ba yayin da abu kaza ya faru, a'a shine yayin da abubuwa guda biyu suka zo dukkan suna da amfani amma ɗaya yafi, ya gane wanne ne yafi amfanin. Abubuwa biyu suka zo dukkan su suna da barna, akwai cuta, wanne ne yafi cuta domin ya bar shi ya wato ya haƙura da mai ƙaramin cutar. Wannan sanin wannan shi ma samun makharaj ne. To yana daga cikin alfurqan ɗin wanda baya samuwa sai ta hanyar tsoron Allah. Sannan a cikin wannan ayar wajen umarni da ita, ba a cikin wato jerin gwanon umarni, umarce-umarce da suka zo ga muminai bayan yaƙin Badar, wanda wannan shine umarni na ƙarshe. Dan jerin gwanon umarni aka rinka kawa tun daga surar da ta fara da fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'ullaha wa rasulahu. Tun farkon surar umarni ne yake zuwa ma muminai wato a sakamakon yaƙin Badar. Wannan shine cikamakin wannan umarni. Wato hikimar kawo wannan wato ai hatama da umarce-umarcen da suka zo bayan yaƙin Badar a wannan gaba shine a tuna musu da cewar kun ga albarkacin biyayyarku ga Allah da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba ku alfurqan, shine nasarar da kuka samu wajen yaƙin Badar, wanda aka kira wannan ranar ma da yawmal furqan. Saboda haka kun ga cewar a aikace din takawa tana ba da alfurqan. Saboda haka sai aka tunatar da su kan cewa to ku lizimci wannan takwar, sai Allah ya lizimci baku alfurqan a cikin kowane hali da kuke ciki. Wannan ayar tana daga cikin jumlar abubuwan da suka zo da suke bayanin wato alfanu da ke cikin tsoron Allah jalla wa'ala. Kuma wannan ya nuna domin takawa tana daga cikin abubuwan da wato babu abin da ya zo da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata fa'idarta a cikin Alƙur'ani irin takawa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Wa hakaza ayoyin da suka zo wanda suke nuna albarka da amfani da ke cikin attaqwa a sa a duniya da lahira. Duk wani abu idan Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganar cewar idan Allah ya bayar da labarin wata halaka, wani rintsi, wani abin ƙi, ya yi bayanin waɗansu wanda suka tsira, sai ka ga masu Allah yana tsirar da masu tsoron Allah ne. Kamar yadda ya zo a cikin jahannama, thumma lanuhdirannahum hawla jahannama juthiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika wa'adan hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw. Kowannen ku sai ya gangara cikin wutar jahannama. Allah ya ce thumma nunajji alladhina taqaw, sannan mu tsitsirtar da waɗanda suka yi tsoron Allah. Su ne Allah yake tsirarwa. Kowa, dukkan mutane sai sun gangaro, domin sai an gangaro ta wutar jahannama sannan za a tsira a tafi zuwa ga aljanna. Shine wucewa ta kan sirat. Kowa sai ya wuce ta nan. Akwai wanda yake zai wuce kamar walƙiya, akwai wanda zai wuce kamar tafiyar iska, akwai wanda zai wuce kamar ingarman doki, akwai wanda zai wuce kamar gudu, akwai wanda zai wuce yana jan jiki, yana jan gindi, akwai wanda zai wuce ya tsira ba abin da ya same shi, akwai wanda zai wuce ya yi jina-jina. An ciccire, domin akwai abubuwa kamar ƙaya a kai da ƙugiya wanda aka umarce su da kama wanda suka yi. Akwai wanda aka umarce shi kan cewa duk wanda ya zo ya yanke zumunci shi za a kama, wanda ya zo maciyin amana shi za a kama. To haka za a yi da wanda yake zai tsira jina-jina da wanda za a kama shi ya fada cikinta sai ya azabtu tukuna sannan a fitar da shi. To waɗanda suke tsira ɗin nan wanda Allah ta'ala ya faɗa shine ya ce Allah thumma nunajjil ladina taqaw, wanda suka yi taqawa. Saboda haka a cikin wannan akwai da kuma ƙare kissar da wannan ayar, ƙare kissar umarce-umarcen da suka zo na suratul baqara da wannan ayar yana nuna mana muhimmancin tsoron Allah jalla wa ala. To sannan Allah madaukakin sarki bayan ya ambaci ni'imar da yayi ma manzan da yayi ma musulmi, wadhkuru id antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhaffafakum an-nas, sai kuma ya tunatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi akan kansa irin ni'imar da Allah ta'ala ya yi masa na furqani da ya bashi, na tsira da ya bashi, da kariya da ya bashi, wanda yake shine tsiran da yake shine asalin tsiran da musulmi suka samu ta samun nasarar yin hijira. Allah ya tunatar da shi halin da kafirai suke yayin da suke yi masa makirci. Almakru shine wato shiri domin isar da mummuna ga wanda kake ma wannan shirin ba tare da ya sani ba. Wannan shirin da suka yi, kamar yadda malaman sira suka tabbatar, Ibn Ishaq ya ruwaito da shi Ibn al-Munzir, cewar yayin da mushrikan Makka suka ga wato mutane sun zo daga Madina suna musulunta, suka ji labarin cewar har waɗansu sun yi hijira sun tafi, sai suka ce ya kamata su zo su ɗauki mataki na ƙarshe domin kada su yi sake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je ya samu mabiya daga wani waje su je su yi wocin cirundo su yi ɗauki a kansu su gama da su. Saboda haka sai suka ce meye abin yi, suka taru a wajensu da ake ce ma Darun Nadwa. Darun Nadwa yanzu makaninsa yana nan wajen abin da ake ce ma Al-Maqamul Hanafi. A lokacin da kafin zuwan daular Saudiya, a kewaye da harami, in kuka ga irin hoton harami da aka ɗauka 1950 da 'yan kai, za ku ga rumfuna guda huɗu inda limaman kowace mazhaba suke zama. Akwai a gabas shine Maqamul Hanafi, daidai nan shine inda Darun Nadwa yake. Akwai a kudu, akwai a bangon arewa inda limaman Shafi'iyya suke zama, limamin Shafi'iyya a nan yake. Akwai a bangon yamma, nan ne limamin Malikiya yake.
Bangon kudu limamin Hanabila. To maqamul Hanafi nan ne inda Darun Nadwa yake, inda suke Quraishi suke taruwa su shawara in ma za a kai harin yaƙi, in za a ƙulla tuta, in za a tafi yaƙi, a nan ake yi. Aka kirawo manya-manya jagororin Quraishi suka taho, sai ga wani tsoho a ƙofa. Suka ce kai kuma fa? Ya ce tsoho ne daga Najd, na zo na baku shawara akan abin da kuke nema ku. Iblis ne kuwa. Suka shiga, saboda haka aka ce meye abin yi? Abul Bukhtari daga cikinsu, daga cikin manyan kafirai, ya ce abin da ya kamata a yi, a sa shi a cikin ɗaki a ɗaure shi. Ɗakin kuma kada a bar shi ɗaki, wato a gine shi ba ƙofa ba taga, sai ya ƙanƙanuwa wadda za a rinka zira masa abinci ta nan har mutuwa ta zo masa a huta. Shine liyuthbitu ka ɗin, wato su tsare ka. Aw yaqtuluk, aw yukhrijuk, wani kuma aw yaqtuluka, ko su kashe ka. Waɗansu kuma sai suka ba da shawara, wani kuma sai ya ba da shawara, Hisham ibn Amr, ya ce abin da ya fi a ɗora shi akan wani, a ɗora shi akan mahaukacin raƙumi, a ɗaure shi akan ya fita da shi gari. Idan ya halaka shi kenan, in ma ya tafi waɗansu mutane suka kama shi ya je wajensu shi kenan, ku dai kun huta da shi. Tsohon Najid ya ce wannan ba ra'ayi ba ne. Ya ce idan ya tafi waɗansu suka kama shi suka je suka haɗu suka dawo kanku fa. Shi ma ra'ayin farko da aka bayar na a tsare shi ya ce wannan ba ra'ayi ba ne, domin yana nan mabiyansa suna nan, idan suka yi ƙarfi suka zo suka fi ƙarfinku suka fito da shi fa. Sai Abu Jahal sai ya ce a samu zaratan samari daga kowace ƙabila daga cikin Quraysh su je, waɗanda suke marasa tsoro, su yi masa saran mutum ɗaya ga baki ɗayan su sare shi su kashe shi duk a huta. Banu Hashim ba za su ce za su yaƙi da dukkan ƙabilun Quraysh ba, don kowa zai zamanto yana da haƙƙi akan jininsa. Idan kisasi ne sai dai su ce kenan sai dai su yaƙi dukkan ƙabilun Quraysh, ba za su iya ba. Saboda haka dole su ce a ba su diya, sai mu tattara diya, in diya ce mai sauƙi ce sai mu bayar duk a huta. Ya ce wannan shine ra'ayi. Ar-ra'yu ma qala al-fata, abinda ɗan samarin nan ya faɗa shine ra'ayi, ba ku da hanyar da za ku yi in ba shi ba. To shine suka yi wannan shiri, aka ɗauko zarata, kowa aka ba shi takobi sabo mai kaifi, aka ce su zo su kwana a ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ya fito su kashe shi. A cikin daren sai mala'ika Jibril ya je ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da suke shirin yi maka, kuma Allah ya baka izini kai hijira, kada ka kwana a shimfiɗarka a yau. Sai ya kirawo Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa arda, ya sanya shi ya kwana a shimfiɗarsa, ya lulluɓa da mayafinsa, ya ce kar ka ji tsoro, ba abin da zai faru gare ka. Sannan aka yi masa izinin da izini ya zo na ya hijira, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya same su, Allah ya jefa nauyin bacci a idanunsu, ba su ji fitowarsa ba, ya ɗebi ya cika hannunsa da turɓaya ya zinka zuba musu, ya fito yana karanta farkon suratu Yasin har ya zuwa ga inda Allah ta'ala yake cewa fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Ya fita, suka farka, suka duba, suka ga wane ne, suka shiga gidan, sai suka ga Sayyidina Ali ne, suka ce ina yake, yace bai sani ba. Shine suka bi shi suka tafi Garu Thawr dan suna neman inda yake. Suka je wannan kogon na wanda yake akan Jabal Thawr, suka je suna zuwa suka ga kogon a yanar gizo-gizo ta rufe bakin gabansa, suka ce ai da mutum ya shiga ba za a sami yanar gizo-gizo a nan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ciki shi da Sayyidina Abubakar. Abubakar ke cewa ya Rasulullah, da ɗayan su zai sunkuya ya duba ƙarƙashin kafarsa zai gamu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dhannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, me ya zatanka ga mutum biyu wanda na ukun su shine Allah? Ka duba kamalar yaqini da sakina a cikin zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko gizau bai yi ba. Saboda haka Allah ya ɗauke ganin su ya kora su, Allah ya tsirar da manzansa salawatullahi wa salamuhu alaihi. To kaga yanda suke makircin, Allah ma yake makirci, wallahu khairul makirin. Ba a sifanta Allah da cewa almakir, ba a ba ma Allah suna almakir dan Allah ya ce wa yamkurullah, saboda makircin da yake yi makirci ne na wato mai yin mummunan makircin ya mayar da sharrin makircinsa a kansa. Domin makirci iri biyu ne, akwai makirci na alkhairi, shine ai maka maganin makircin mai makirci. Akwai makirci na sharri, shine kai mummunan shiri Ga wanda yake ba shi da haƙƙi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah ya masa wannan makircin na alkhairi. Yace wamkurli wala tamkur alayya. Ka yi mun makirci, kada kai makirci a kaina. Saboda haka amma Allah ana sifanta shi da khairul makirin. Kamar yadda ya faɗa a nan wajen, wallahu khairul makirin. Allah shine fiyayyen masu yin makirci. Kuma wannan ya ishe mu mu gani na wato yanda wannan ayar ta bayyana wato kyawun makircin Allah jalla wa'ala, domin yayin da mutum yake riyawar kan cewa yana da cikakken sani, yana da cikakken iko, yana yin shiri, idan shi yayi shiri ya fi ƙarfin a rusa shirinsa, a lokacin nan da yake yin wannan sai ya ga makircin yake na ya halaka kansa. Shi yasa daga cikin addu'an musulmi ake cewa waj'al tadbirahum fi tadmirihim, ka sanya dabarar da suke yi suna jujjuyawa suna makirci a cikin su halaka kawukansu ne. To haka Allah ta'ala ya tunatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ni'ima domin sauran al'umma su ma su gode ma Allah, domin wannan ni'ima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni'ima ce ga addinin musulunci, ni'ima ce ga al'umma baki ɗaya. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyinmu, qalu qad sami'na, sai su ce ai mun ji, law nasha'u laqulna mithla hadha, da mun so mu ma sai mu faɗi irin wannan. In hadha illa asatirul awwalin, wannan bai zamanto ba face tatsuniyoyi na mutanen farko. Wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik, ka tuna yayin da suka ce ya Allah, idan wannan alqur'anin, idan wannan saƙon shine gaskiya daga gare ka, fa amtir alaina hijaratan minas sama, to kai mana ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah bai kasance mai yin azaba a gare su ba alhali kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, Allah ba mai yi musu azaba ba ne alhali suna yin istighfari. Wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah, me ke gare su da Allah ba zai musu azaba ba. Wa hum yasudduna anil masjidil haram, gashi kuma su ne suke hana mutane ga masallaci ne alfarma, masallacin Ka'aba. Wa ma kanu awliya'a, kuma su ba su ne majibintan wannan masallaci ba. In awliya'uhu illa almuttaqun, majibinta wannan masallaci ba wasu ba ne illa masu tsoron Allah. Walakinna aktharahum la ya'lamun, amma mafiya yawan su ba sa sanin haka. Allah madaukakin sarki ya bayyana irin taurin kai na masu ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace yayin da ake karanta musu alqur'ani sai su ce ai mun ji, mu ma da mun in muka so mu ma sai mu faɗi irin wannan. To wannan yana daga cikin al'inad, tunda Allah ta'ala ya ce musu in dai kuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiro shi, to ku zo da sura kamar sa. Kaga inda da gaske suke yi ai sai su yi kawai. To amma kasancewar ba su ba suka ce a'a in mun so ai za mu iya yi. Wannan ya nuna kan cewar wato girman kai ne da taurin kai da kuma yi ma Allah fito na fito da shi.
Wannan an ce wannan ishara ne ga waɗansu daga cikinsu, wani daga cikinsu da ya faɗa, sauran kuma suka rinka yawo da maganar, don haka aka jinginta ta gare su ga baki ɗaya. Asali an ce akwai wani daga cikin Bani Abduddar, An-Nadr ibn al-Harith, wanda ya kasance yana yawan tafiye-tafiye, yana zuwa garin Alhira, wato headquarter daular Farisa. Idan ya je, akwai rubuce-rubucen da daular Farisa suka yi na yaƙoƙi da irin manya-manyan general general nasu suka yi, irin su Rustum da Isfandiyar da sauransu. Sai ya zo da su, an fassara masa shi zuwa Larabci, sai ya zo ya rinka gaya wa mutane. Yana zuwa ya ji abubuwan da ke cikin littafan Yahudawa da Nasara, sai ya ɗauko su ya fassara su, shi ma sai ya zo ya rinka gaya wa mutane. Idan ana karatun Alƙur'ani, sai ya je ya samu wata wato mawaƙiya mai tsada ya saye ta. Yayin da ake karatun Alƙur'ani, sai ta zo ta rinka rawa, tana waƙa da irin waƙoƙin waɗannan abubuwan don ta janye hankalin zukatan mutane, don ta janye zukatan mutane. An ce shine wanda aka saukar da wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi li yudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidha huzwa. Daga cikin mutane akwai wanda yake sayan wargin zance domin ya batar da mutane daga tafarkin Allah, kuma yake ɗaukan ayoyin Allah su zamanto wato abin izgili. Shine wannan yayin da ake karatun Alkur'ani, shi kuma sai ga ya sanya a waɗannan hirace-hirace da yake kawowa, cewa to ai abin da ma shi ma kansa ake gaya muku cewa Alkur'ani ne daga Allah, irin waɗannan labarurrukan ne na mu haka, ni ma ina so sai in kawo su, ga ma waɗansu daga cikinsu. Sai ya kawo irin waɗannan labarurrukan na mutanen farko, yana cewa shine tamkar Alkur'ani, ba tare da da'awar cewar ya kawo kamar sa ba, domin sun san cewar ba wanda zai iya kawo kamar Alkur'ani. Don haka ba wanda ya yi ƙoƙarin ya ce ma zai kawo shi, bal sun rinka sifanta shi da sifa ta ɗaukaka, kamar yadda Walid ibn al-Mughira yake cewa innahu ya'lu wa la yu'la alaihi wa innahu la yuhattimu ma tahtahu. Wato shi Alqur'ani shine yake ɗaukaka, ba abin da yake ɗaukaka samansa, kuma duk abin da yake ƙarƙashin sa rusa shi yake yi. To haka wanda suka san haka suka rinka sifanta shi. Don haka duk da suke cewa suna faɗan waɗannan ne don su sanya zukatan mutane, wato su kore su daga sauraron Alƙur'anin, amma su kuma da daddare sai zo suna sauraro, saboda yadda yake da tasiri, yadda yake da kamar maganaɗiso ne na zuciya, zai rinka jan zuciya kamar kugiya ne yana janta, dole sai mutum ya ji abin da ke ciki. To Allah ta'ala ya dangana wannan abin gare su ga baki ɗaya saboda sun yarda da abinsa. Haka zalika duk wani wanda yake a zamanin nan shi ma yake ganin ai abin da kafiran nan suka yi daidai ne, shi ma yake ganin cewar Alkur'ani ba wani ba ne illa asatirul awwalin, irin wannan aya ta hau kansa, shi ma zai zamanto ya shiga cikin wa idza tutla alaihim ayatuna. Sannan Allah ta'ala ya ce daga cikin girman kan da suke yi da fito na fito da suke ma Allah da gadara da nuna isa, shine suka ce Allah in gaskiya ne Allah kai mana ruwan dutse daga sama. Wato maimakon su ce in gaskiya ne to Allah ka shirye mu, wanda ya nuna kan cewa ba shirye ce suke so ba. Shi yasa aka ce wata ran Muawiya ya samu wani mutumin Yaman yake cewa shi ko yana mamakin Ahlus Saba sun tabbata marasa hankali, ya zamanto cewa su rasa wanda zai zamanto shugaba sai mace zamanto shugaba ce akan su, wato Bilkisu. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli wajituka min saba'in bi naba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum. Mutanen Saba wanda a cikin Yaman suke, sarauniyar su ai mace ce, shine Muawiya, saboda Muawiya yana daga cikin waɗanda suke masana ilimin siyasa da dabaran mulki, shine yake cewa yana mamakin hankalin mutanen Saba, a ce wato su rasa wanda zai zamanto sarki akan su sai mace, saboda yadda Larabawa suke suna raina hankalin mace da ganin rauninta wajen hankali. To shine shi kuma mutumin Saba da aka gaya masa wannan ya ce ni kuma ina mamakin mutanenka da za su ce in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama, maimakon su ce fahadina ila sawab, in wannan gaskiya ne daga Ubangijinka, ai maimakon Quraishi sai su ce to ka shirye mu ya zuwa gare shi, sai suka ce kai mana ruwan dutse daga sama, saboda ke ƙasar zuciya. Wani yana nuna ƙeƙashewar zuciyar wato Qurayshawa da nuna kan cewa kafircin su kafirci ne na girman kai. Sannan Allah ta'ala yayin da suka faɗi wannan, an ce wannan kamar yadda ya zo a cikin Bukhari, Abu Jahal ne ya faɗa. Haka zalika Ibn Abbas ya ce Nadr ibn al-Harith, shi dai wannan wanda ya ce wa idza tutla, wanda aka ce wa idza tutla alaihi aya, wa idza tutla alaihim ayatuna, daga cikin su dai daga cikin Quraish ne suka faɗa, kuma dukkanin su sauran ba wanda ya musu inkari, saboda haka ya cancanci a ce musu sun faɗi wannan gabaki ɗayan su, tamkar wato dukkan mushrikan Quraish ne suka faɗi wannan mummunan kalma. A ya zo a cikin riwayar Asbabun nuzul cewa yayin da suka yi wannan maganar, sai suka yi nadama da dare yayi, suna jin tsoron cewar abin fa zai iya zuwa da gaske. To sai suka soma gufranaka gufranaka, gafararka ya Allah, gafararka ya Allah. Saboda haka wannan shine wa hum yastaghfirun din, suna neman gafarar Allah. Waɗansu kuma sun fassara wa hum yastaghfirun shine waɗanda suke musulunta daga cikin su. Wato Allah ya san akwai wanda za su rinka neman gafara Allah, domin daga cikinsu akwai wanda daga baya suka musulunta, kamar su Abu Sufyan daga baya ya musulunta, Amr bin al-As, Khalid bin al-Walid, duk waɗannan mushrikai ne, kuma ba su waɗansu daga cikinsu ma sun kasance cikin masu azabtar da muminai, amma Allah ya yi rabo akan cewa za su tuba, suna neman gafara Allah. To don haka Allah Maɗaukakin sarki bai musu azaba ba. Azabar da ake nufi a nan wajen ba azabar wato da za ta yi musu jarabawa domin su izina su dawo ba su ji tsoro, kamar wanda Allah ta'ala yake cewa walaqad akhadnahum bil azabi famastakanu li rabbihim wama yatadarra'un. Mun riƙe su da azaba, amma ba su yi kaskanci ga ubangijinsu ba, ba su wato ba su roƙe shi da murya ta mai jin tsoro ba, mai buƙata ya zuwa ga Allah, mai gaskiyar buƙata ya zuwa ga Allah. Wannan azabar ba ita ce Allah yake korewa a nan ba, da yake cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai zamanto mai yi musu azaba ba alhali kana cikin su. Azabar da Allah ya kore ba zai musu ba shi ce azabar istisal, azabar da za a halaka su ga baki ɗaya, irin wadda aka yi wa mutanen Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salihu da sauran annabawa, wadda za ta kare su ga baki ɗaya. Allah ba zai yi musu wannan azabar ba matsawar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciki, matsawar kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba alhali suna neman gafara. Waɗansu suna musulunta, tunda waɗansu suna musulunta a hankali, kuma Allah Maɗaukakin sarki ai ya turo mala'ika, ya turo mala'ikan duwatsu. Ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Hunain, ya je Ta'if, aka yi masa, aka haɗa shi da 'yan yara suka biyo shi suna jifansa, sai da aka yi masa jina-jina har takalminsa ya rinka makalewa da kafarsa saboda jini ya haɗe da shi. Daga shi sai Zaid ibn Haritha suka je yana neman wanda zai taimake shi ba shi kariya bayan mutuwar Abu Talib, bayan mutuwar Khadija. Da suka yi masa haka shine yayi addu'a, Allah ta'ala sai ya aiko masa da mala'ikan duwatsu. Mala'ika Jibril ya ce ga mala'ikan duwatsu, ka umarce shi da abin da kake so zai yi. Mala'ikan duwatsu ya ce in shi ita la'adbaqanna alaihimul akhshabaini, in kana so baƙaƙen duwatsun nan guda biyu na Makka, Abu Qubais da Qu'aiqi'an, sai in haɗa musu shi gabaki ɗaya. In aka haɗa wannan duwatsun an gama da Makka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ina fata ina ƙauna Allah ya fitar daga cikin tsatson su wanda za su bauta ma Allah ba sa shirka da shi. To ya roƙi Allah ƙofar tuba, cewa a buɗe masa ƙofar tuba. Shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe masa wannan ƙofar. Allah bai ƙaddara cewa zai yi musu azaba wadda yake za ta tumɓuke su baki ɗaya ba, yake ƙyale su ya buɗe musu ƙofar tuba. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah Maɗaukakin sarki ba zai musu azaba ba alhali suna istighfari. A cikin wannan ayar akwai babban alkhairi da fa'ida da ke cikin istighfari, cewa istighfari yana kariya daga azabar Allah. Ya zo a cikin hadisi, amma hadisin yana da rauni, yana da shawahid, kamar inda Imam Ibn Kathir ya ce Allah ya saukan ma da al'ummata amana guda biyu. Amana ta farko shine ni kasancewar ina cikin al'ummata, idan na tafi na bar musu ɗaya amanar, ita ce istighfari. Don haka idan dai suna istighfari azabar Allah ba za ta zo musu ba. Kuma ya zo a cikin hadisi na Abdullahi dan Abbas cewa Allah Maɗaukakin sarki cewa shaidan Iblis ya ce ma Allah ba zan gushe ba ina batar da bayinka matsawar akwai rai a cikin zuciyarsu, a cikin jikinsu. Shi kuma Allah ya ce ni kuma wallahi ba, ni kuma ba zan gushe ba ina gafarta musu matsawon suna neman gafarata. Saboda haka kamar yadda shaidan ya sha alwashin sai ya halakar da mu, to Allah kuma ya sha alwashin sai ya gafarta mana in dai muna istighfari. Saboda haka duk wanda ya ɓace ma hanyar istighfari ya ɓace ma hanyar tsira. Don haka mu lizimci istighfari. Allah ta'ala ya ce sun cancanci azaba, domin Allah ya ce me yasa ba za a yi musu azaba, mene yake tsare su da azabar Allah ba za ta sauka a kansu ba, alhali suna hana mutane daga masallaci mai alfarma. Sun hana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sujada, suka zo suka sanya masa jini da mahaifa da kayan ciki na taguwa a kansa don su hana shi sallah a masallacin Allah. Akwai abin da ya kai hana mutum zuwa ɗakin Allah irin wannan? Sayyidina Abubakar yana sallah a cikin A cikin garin Makka, wanda yake shi ma Masjidil Haram ne, garin Makka ɗaya daga cikin sunayensa Masjidil Haram ne, suka ce ya daina don yana fitinar 'ya'yansu da matansu. Matansu suna zuwa suna sauraron karatu, suna cewa za su musulunta, saboda haka a hana shi. Saboda haka ya tattare nasa ya nasa zai bar garin Makka. Aka ce ina za ka tafi? Ya ce zan je in bauta ma Ubangiji na. Ya ce irinka ba kai ake kora daga garin nan ba. Ya shigo a cikin kariyar ɗaya daga cikin manya-manyan Quraysh. Wani ya daga cikin asaddu anil Masjidil Haram. Sannan uwa uba gashi nan sun yi makirci su fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin Makka din, bayan kuma su ne 'yan Makka din, su ne waɗanda suke wato halattattu na Makka, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa anta hillun bi hadhal balad, kai halattacce ne a cikin wannan gari. To saboda haka Allah ya sifanta su da cewa sun yi wannan, don haka me zai tsere su daga azabar Allah? Domin menene yake ba su kariya da har sauran mutane suke ganin alfarmar Quraishu? Saboda cewar su ne masu kula da ɗakin Allah, su ne masu kula da alfarmar ɗakin Allah. To yayin da suka keta alfarmar ɗakin Allah, suka hana masu bautar Allah su zo su yi bauta a cikin ɗakin Allah, sun cancanci azabar Allah. Saboda haka me zai hana azabar Allah ta zo musu? Kuma su Allah ta'ala ya ƙara ya ce ba su ne majibinta ɗakin Allah ba, ai ba su ne masu kula da ɗakin Allah ba. In awliya'uhu illa almuttaqun. Masu kula da ɗakin Allah, majibintan ɗakin Allah, wanda su ne masoyansa masu kare shi, su ne masu tsoron Allah, wanda yake su ne masu tsoron shirka. An kawo almuttaqun domin a nuna kan cewar wato su da suka sifantu, su ba su sifantu da wannan sifa ba saboda cakuɗuwarsu da shirka da Allah jalla wa'ala. Sannan Allah ta'ala yake cewa walakinna aktharuhum la ya'lamun, amma mafiya yawan su ba su san haka ba. Na'am.
ما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم. أولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Sallarsu a wajen ɗaki, wato shine ɗaki a nan shine ɗakin Allah. Sallarsu a wajen ɗakin Allah bata kasance ba illa muka'an, face fito, wa tasdiya da tafi. Fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Dan haka ku ɗanɗana azaba saboda abin da ku kasance kuna aikatawa na kafirci. Allah ya sanya ɗakin Allah domin a girmama sunansa, domin a girmama shi da bauta a gare shi. Don haka waɗanda suke macancantan ɗakin Allah su ne masu yin wannan ibada. Su ka waɗannan da suke cewa su ne mazowa ɗakin Allah, su ne majibinta ɗakin Allah, mecece sallarsu? Akwai wani abu na girmama Allah a cikin abin da suke yi? Sallarsu ita ce fito. Akwai wani abu na ganin girman Allah da jin girman Allah a cikin zuciya ga wanda yake wannan, ga wanda yake fito? Me a cikin fito in ba wasa ba? Me a cikin fito in ba izgili da wargi ba? Saboda haka abin da suke yi suke cewa ibada ne, me a cikinsa na girmama Allah? Da in suka tashi ibadan nan, ɗawafi suke yi tsirara. Mace da namiji suna ɗawafi tsirara. Ina girman Allah, ina ganin girman Allah a nan? Ko maimakon su ambaci sunan Allah ko abin da zai shiga cikin zuciya ya nuna kan cewa ana ganin girman, akwai ganin jin girman Allah a cikin wannan, sai su mai da shi wasa. Shine suna fito, suna yin tafi, wai wannan ita ce ibada. To Allah ya ce ku ɗanɗana azaba saboda kafirci da kuke aikatawa. Ai bi ayyi shay'in kanu aula bi hadhal bait, da wani abu ne suka zamanto su suka fi cancanta da kula da wannan ɗakin Allah bisa muminai, waɗanda yake su a cikin sallar su za ka kansu khashi'un, masu kaskantar da kai. Kana ganin su kaga tsoron Allah, kaga tawali'u, kaga jin girman Allah, kaga alamar wato a ganin girman Allah kamata birki, wato kamata canja. Kana ganin sa kaga wanda yake Yana jin kwarjinin wanda ya tsaya a gabansa. Muminai kenan masu khushu'i a cikin sallah. To su wane ne suka fi cancanta da ɗakin Allah? Su muminai da suke a wannan ko su ka kafirai? Su kafirai da me suka fi cancanta da ɗakin Allah? Da wannan sallar wanda yake tafi kama da wasa da wargi bisa kamarta da ibada. Akan haka ne malamai suka ce ba a yin tafi, haramun ne. Waɗansu sun ce haramun, waɗansu sun ce makruhi ne, karaha mai ƙarfi mutum ya rinka tafi idan ba buƙata ce ta tashi ba. Buƙata shine mata a cikin sallah za su iya yin tafi, su ma kuma tafin ba wai tafi irin yadda ake ba a haɗa cikin tafin hannu da wani cikin tafin hannu. Kamar yadda malamai suka sifanta, cikin tafin hannu za a rinka dukan bayan tafin hannun hagu na dama da hagu, haka ake tafin. Ba kaga tafin da yanzu ake koya ma 'yan makaranta da har idan mutum ya ci amsa sai a yi rap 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 irin wannan ba. Wannan yana ɗaya daga cikin koyi da kafirai. Malamai sun nuna wato tsananin wannan da kan cewa koyi da kafirai ne, musamman ga maza bai cancanta ba. A cikin taro kaga manyan mutane idan an yi abu, kaga manyan mutane suna tafi bayan Allah maɗaukaki, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tasfiqu lin nisa, wannan harkar mata ce, mata su ne za su. Amma sai ga manyan manyan mutane ana yin tafi idan wani abu ya zo na burgewa. Malamai sun yi fatawa akan rashin dacewar wannan saboda koyi ne da kafirai da kuma abin da yake bai dace da muru'a da mutunci ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ya ce fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗana azaba saboda abin da ku kasance kuna wato kuna yi na kafirci. Allah ya ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Wannan sabon wato a bayani ne daga Allah jalla wa ala da bai atsafa shi da wani abu ba domin ya tabbatar da wannan hakika, mutane su san wannan sifa ta kafirai da Allah ya bayyana a nan. Yace innal ladhina kafaru, hakika waɗanda suka kafirta, yunfiquna amwalahum, suna batar da dukiyarsu, liyasuddu an sabilillah, domin su hana mutane bin hanyar Allah. Fasayunfiqunaha, to da sannu za su ci gaba da wato batar da dukiyar, thumma takunu alaihim hasra, sannan batar wannan dukiyar ta zamanto musu babban nadama, thumma yughlabun, sannan ayi rinjaye a kansu. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, waɗanda suka kafir kuma waɗanda suka kafirta ana tayar da su ranar alkiyama ya zuwa ga wutar jahannama. Wato nan ba a ce thumma ila jahannama yuhsharun, ba ambace su ba, sai aka ambace cewa waɗanda suka kafirta ya zuwa ga jahannama ake tayar da su, domin a nuna cewar ba wani abu ne yasa aka tayar da su ya zuwa ga jahannama ba illa saboda kafircinsu, wanda ɗaya daga cikin abin da yasa, ɗaya daga cikin ɗabi'ar kafircinsu shine ba wai kawai sun tsaya kafircin suke yi tsakaninsu da kansu ba. Kaga ana cewa ai addini kowa da kansa ne, su ba su tsaya a nan ba, sun tsaya kuma sai sun hana mai yin addinin gaskiya kada ya yi addinin. Shine rigimar. Ai kafirai da suke cewa ai yancin addini, yancin addini, yancin kafirci suke nufi. Kafiri yayi kafirci, wannan yancin addini ne. Don haka ba za ka ga suna hayaniya ba sai in sun ce, in sun ji an ce wani wanda yake ba musulmi ba ya musulunta. Yanzu jibi abin da ake ta hayaniya akan wannan baiwar Allah Aisha, yar fasto a garin Bidda da ta musulunta, saboda babanta fasto ne babba, saboda haka aka yi ciha akan sarkin, akan Etsu Nupe, saboda ya bata kariya, ya ce ta zo ta zauna a gidansa. Ta shekara 25 ce fa. Su kuma sun ce ɗan shekara 18 shine yake mallakar hankalinsa, kada a yi aure sai mutum ya kai shekara 18, sai yarinya ta kai shekara 10. To wata ta kai shekara 25 an ce ba ta da yanci. Ka aurar da yarka wadda yake baliga yar shekara 15 ko shekara 16, sun ce a nan ba ta da yanci. Amma yar shekara 25 ta zo ta zaɓa abin da za ta yi, sai a ce a'a, don me za a raba ta da ubanta? Ta kai shekara 25 fa, kuma aka ce sarkin Etsu Nupe ya tsare ta, ya shine ya wato ya yi mata sihiri, ya ɗauke hankalinta domin ya raba ta da mahaifinta. To in suna maganar 'yancin addini, suna maganar 'yancin ai kafirci ne, ba 'yancin musulmi ya musulunci ba. Saboda haka kafirai ba su tsaya da kafircinsu ba akan kansu, suna amfani da dukiyarsu domin su hana mutane shiga addinin musulunci. To Allah Maɗaukakin sarki ya musu albishir, ya ce ku ci gaba da ɓatarwa, wannan dukiyar da kuke ɓatarwa za ta zamanto muku babban nadama, sannan a yi nasara a kanku, wato ba za ku samu abin da kuke buri ba na cewa ku bice da hasken Allah, wannan ba zai yiwu ba. Ku ne za a yi galaba a kanku, wato wannan ai fil aqiba, domin al aqibatu lil muttaqin. Sannan kuma a lahira in an tashi, mutane suna tashi, ku daga an tashi tattara ku za a jefa ku cikin wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu.
Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun liyamiza Allahu al-khabitha. Allah ya tayar da kafirai ya jefa su cikin wutar jahannama ne liyamiza Allahu al-khabitha, domin Allah ya tantance mai dauda min at-tayyib daga mai tsarki kyakkyawa. Wato ya tantance kafirai, ya ware su dukkan nau'in kafircin su, ya ware su, ya hada su waje ɗaya, ya tantance su daga muminai, kada su zo su gurɓata ma muminai rayuwarsu ta ranar lahira. Don haka nan duniya musulmi da kafirai duk suna waje ɗaya, suna gari ɗaya, suna duniya ɗaya, banda a lahira. A lahira aljanna sai muminai, sai tsayibun kawai. Dukkan dauɗa ko Allah ya tattara su a gidan dauɗa, shine wutar jahannama, wa bi'sal masir. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha, kuma Allah ya sanya dauɗa ba'dahu ala ba'din, sashin sa akan sashi, fayarkumahu jami'an, sai ya tattara shi yana hawa ɗaya yana hawa kan ɗaya ga baki ɗayansa, fayaj'alahu fi jahannam, ya jefa shi, ya sanya shi a cikin wutar jahannama. Ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne taɓaɓɓu. Wannan shi ne makomar kafirai a dukkan nau'insu, wato saɓanin nau'insu wannan ba zai amfanar musu da komai ba. Da wanda suka yi kafirci na rashin, da wanda suka yi kafirci na mushrikanci, da wanda suka yi na tsafi, da wanda suka yi na shirka, da wanda suka yi na rashin yadda da Allah gabaki ɗaya, da wanda suka yi kafirci na munafunci, gabaki ɗayansu Allah zai haɗa su ya sa su a cikin wutar jahannama. Kuma waɗannan su ne taɓaɓɓu. Allah ta'ala ya ce, fa yaj'aluhu fi jahannam ula'ika humul khasirun. Qul lil ladina kafaru.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم، نعم المولى ونعم النصير.
Allah ya ce qul lil ladina kafaru, ka ce ne ya Rasulullah ga waɗanda suka kafirta, in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, in suka hanu, wato suka hanu daga kafirci da batar da dukiyarsu domin su hana mutane bin addinin Allah, suka daina batar da dukiyarsu domin yaƙi da addinin Allah, yughfar lahum ma qad salaf, sai a yafe musu abin da ya riga ya wuce. Wa in ya'udu, idan ku suka dawo suka ci gaba da kafirci da batar da dukiya domin yaƙi da addinin Allah, faqad madat sunnatul awwalin, to sunnar mutanen farko ta riga ta wuce, cewa Allah halaka su yake, halaka kafir. Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم وفقنا بتوفيقك واحفظنا بحفظك واكلأنا برعايتك وإنايتك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا، واجعلنا من المقبولين لديك في هذا الشهر، واجعلنا من عتقائك من النار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
All across ocean and land,